Dakatar da ni aiki. Aka dakatar da ni aiki wata 7, ya tafi. To da ya dawo, na uku kenan. Da ya dawo, ni ban sani ba. Ashe kuma yau zan fara faɗi. Ni ban sani ba, ashe lokacin Farfesa Sheikh Isa Ali Pantami yakan je ya gan shi, mashi nasiha lokacin bai zama minista ba, yana DG NITDA. Sai ya shiga ya gan shi, ni ban sani ba. Ashe magana ta ce ta farko da ya mashi, ya ce wannan mutum ba a yi mashi adalci ba, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ya ba shugaba Buhari shawara cewa ya kamata ya gani, ya ji daga gare ni kafin wasu su sa ya zarce wani hukunci. Profesa Isa Ali Pantami bai gaya mani ba. Sai can da daddare bayan isha sai na samu waya daga fada shugaban ƙasa. Ran Laraba ne, aka ce gobe ran Alhamis bayan isha ƙarfe 8:30 shugaban ƙasa ya ce in zo in gan shi a gida, ba a ofis ba. Na je gidan, na jira. Dama abin da aka ce mani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana aje lokaci, aikin sojan nan lokacin har yanzu yana jikin shi. Ƙarfe 8:30 na yi sai Sabiu Tunde ya leƙo ya ce, "Professor, salamu alaikum, bismillah." Sai ya mani iso, na shiga na zauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muka gaisa, na zauna. Na gaya mashi komi, yana kallo na, bai ce mani uffam ba, yana kallo. Na gaya mashi komi abin da ke faruwa. Sai na ce mashi, shugaban ƙasa, mai ɗaki na tana ce mani, me yasa nake aiki da wannan ƙasar da ba su daraja, ba su mutunta gaskiya da mai son ya kamanta ta? Sai na ga fuskar shi ta murtuke, bai ji daɗi ba, kaman an coka mashi wuƙa. Na ga fuskar shi ta murtuke. Sai da na gama duk, sai ya tambaye ni ya ce, chief of staff ɗina ya san duk wannan abun? Sai na ce mashi, eh, shugaban ƙasa, chief of staff ɗinka ya sani. Don kai ya ga kamar na kawo ƙaran chief of staff ɗin shi ne, sai na gaya mashi cewa ranka ya daɗe, in akwai wani wanda ya zama sanadiyya ta in shigo wannan gwamnatin taka, shine chief of staff ɗinka, marigayi Malam Abba Kyari. Kuma ga yadda muka haɗu, kuma ina mashi godiya har abada. Ce okay, ya shiru. Sai muka gama fiye da awa ɗaya. Na ce to, ni ne na ce mashi, ranka ya daɗe, na gode, ka ba ni dama na zo na sauke nauyi, na gaya maka duk abin da ya faru. Saboda haka na gode, na gode, na godiya. Sai ya ce mani, ka ba mai ɗakin ka haƙuri, haka ƙasar ta lalace, ka gaya mata ta yi haƙuri, insha Allahu za a gyara. Sai na tashi zan fita. Sai kafin in fita, don lokacin ya dawo daga asibiti, yana yawan mantuwa don bai girgije ba sosai. Ina jin kai ya manta, ina buɗe ƙofa sai ya ce, "Tunde, Tunde, ka kira mani chief of staff." Chief of staff yana cikin villa lokacin da ya kira shi, ni dai na tafi. To abin da nake son gaya maka, karramawa da ya mani kenan na farko, ya bani wannan aiki. Bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, ban je na nema ba, bai san gidanmu ba, bai san daga inda na fito ba. Na ɗaya. Na biyu, ina son in gan shi da ƙaramin aiki NHIS, shugaban ƙasa ya ce in zo ofis, ya bani lokaci na gan shi. Na uku, ina cikin wannan wahalar yaƙin da ake NHIS lokacin, Sheikh Professor Ali Pantami ya je ya gaya mashi, ya ce ba mana adalci ba, ya ji ni, ya kira ni ya ji ni. Da ƙarshe yana kallo yana murmushi kafin in tafi ya ce, kaga duk abin da jarabawa da kake ciki yanzu, ya ce jarabawa ce, yana zai ƙarfafa maka imani, Ya ce, "Amma kar ka bari, kar ka bari ka fita hanyar gaskiya, ka ci gaba da riƙe gaskiya." To wallahi Malam Zaharuddin, wannan magana ta riƙe ni har gobe, har lokacin da ina tsare EFCC kwana 6 da Kuje kwana 24, ina ta tunanin abin da President Muhammadu Buhari ya ce mani, don ya ta gaya mani duk shi ma abubuwan da ya shiga soja, yaƙin soja da ya shiga, da suka yi coup, da aka ɗaure shi shekara da shekaru, duk ya bani labari. In ya abin nan da kai, in ya yarda da kai, sai ya ta ba da labari. So da na je Kuje da na je EFCC, duk ina tuna abubuwan da maganganun da yake mani. So abubuwan da ba zan manta ba kenan da President Muhammadu Buhari. Na mashi godiya, na mashi addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya ba shi aljanna firdaus. Ya Allah, ka yafe mashi duk kurakuran shi. Haka ma Malam Abba Kyari, shi ma Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ba shi aljanna firdaus. Kuma Professor Isa Ali Pantami, ba abin da zan mashi sai godiya. Allah ya ƙarfafa zumunci. Ya ga gaskiya, ya nemi a yi gaskiya, kuma abin da za ka yi ma ɗan uwa kenan. Malami ya riga ya sauke nauyi. So ni abubuwan uku
Duk waɗannan mutane da kake magodiya, kamar shi marigayi Buhari da marigayi Abba Kyari da kuma Professor Pantami, wasu za su ce duk da wannan godiyar da kake, amma a gefe guda a lokacin an kalli abin a matsayin kamar wani abu ne na rashin adalci da aka yi maka, saboda waɗannan bayanan da kake faɗi cewa kai ka ga barna, kana son ka gyara, kuma an cire ka. Kai kuma kana cewa babu ma wani laifi da.